Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, yau na kawo hanyar da mutum zai chat da kowane irin yare na duniya. Dan ganin wannan hanyar da zaka yi chat da kowane irin yare na duniya, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon ka, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai ba mu dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga abokananka domin su ma su gani su amfana. Sau da yawa zaka ga mutum yana so ya chat a Facebook ko kuma a WhatsApp da kin dan China ko kuma ba India ko kuma Balarabe. To amma sanadin bai iya yarensa ba, zaka gani yawanci a Facebook zaka ga yawanci suna mutum magana ta wajen chat. Zaka ga za su ma magana, za su ma sallama, amma suka ma sallama suka ce ma hello, to daga nan kawai zaka ga suna ma yarensu ne ko wani abu, baya ma kirin Indiyawa ko kuma Laraba. In suka ga suka turo ma sako, zaka gani kai baka iya Larabci ba, kawai zaka share su ne. To daga yau idan ka ga wannan, zan dan na nuna mana wannan hanyar, daga yau zaka daina share su, zaka tsaya kai chat da su kamar yadda zaka tsaya kai da Bahaushe, haka zaka tsaya kai chat da su. To dan ganin wannan hanyar, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Da farko zai na ajiye mana link ɗin wannan application ɗin akan description na wannan bidiyon. To za mu shiga Play Store domin mu ɗauko shi. Za ka iya zuwa direct to zuwa description ya kawo ka Play Store, ko kuma za ka iya zuwa direct Play Store domin ka yi searching nashi. Duk wanda ka yi daidai ɗaya ne. To in ka zo nan ciki Play Store, za ka yi search application mai suna Chat Translator, Sweet Translator. To in ka zo kai search nashi, za ka yi downloading nashi kamar haka. Ni kamar yadda kuke gani, gashi na yi downloading nashi, gashi nan open ya bani dama. To in kuka duba, in kai searching, zai kawo muku ga sunan chat translator kala kala. To amma ni wanda za ku zaɓa a nan wajen shine, gashi nan, wanda za ku zaɓa a nan shine, ga sunan za ku gan har kala biyu ne. Gashi nan akwai nan waɗannan chat translator, Sweet Translator ɗin nan, so shi za ku zaɓa. Wannan shine wanda muka magana a kansa. To in ka zo za ka danna. Bayan ka danna, ka yi downloading nashi, ka yi open, kana danna kana downloading nashi, kana open, zai baka da zai ce ka bashi dama, ka je ka bashi permission. Bayan ka je ka bashi permission, zai dama da wannan fuskar ne da kuke gani. To wannan application ɗin ana using ne da shi a iya WhatsApp da Instagram. To amma ba amfani da shi a Facebook. Amma Facebook ɗin da zaka iya dabara ka yi amfani da shi ka chat da shi shine Facebook mai suna Facebook zalla, ba Lite ba. Ka san akwai Facebook Lite, kuma akwai Facebook normal Facebook. To normal Facebook zaka je ka yi amfani da shi a ciki. To in ka je cikin normal Facebook, wannan application ɗin ƙwarai da gaske sai ma amfani. To abin da za a yi, za ka zo nan wajen ne inda kaga off ɗin nan, wannan wajen da kaga off, za ka zo ka danna shi. Kana danna shi,
Hello, Greg Secker here. Well, look, if you're scrolling through YouTube, trying to
kana danna shi, zaka ga wannan alama ta bayyana nan, talla aka shiga. Bara mu jira tallan ya gama. To bara mu sa close. Kana danna shi, zaka ga wannan alamar ya bayyana. Wannan alamar da shi zaka je ka yi translator duk wani abin da yare da aka turo ma. In dan China ne turo ma, da wannan zaka je ka yi translator. In kuma tura mai zaka yi, da wannan zaka yi translator shi zuwa yaren dan China ko kuma yaren Balarabe ko kuma yaren Baturkish ko kuma yaren dan India zuwa yarensa. Da wannan zaka maida. In ya turo ma kuma, da wannan zaka je ka gani zuwa yarenka da kake yi. To gashi nan, nan wajen application zai baka dama ka sa yarenka a nan wajen. In ka duba nan wajen, ga my language, nan kuma foreign language. In ka duba nan, my language gashi nan English ne, foreign language gashi nan China. A nan wajen zaka zo ka danna nan wajen my foreign language. Duk in ka shiga irin kana cikin WhatsApp ne, to abokin naka irin Balarabe ne. Nan kuma gashi nan, in ka duba setting namu yana kan wannan Chinese language, Chinese ne, Chinese ne. To misali in kana so, in Balarabe ne wanda kuke chat da shi din, so kawai zaka zo ka canza Chinese ɗin ne. Kaga wannan Chinese ne. In ka ga dama, in Balarabe ne, zaka zo ka shiga wajen Balarabe, gashi nan, ko ka sa Arab, Arabic. In Bahaushe ne ma, in kai ba Bahaushe ba ne, baka jin Hausa sosai, in da Bahaushe kake yana turo ma Hausa, kai kuma kana so da English ka fi fahimtar Hausan, sai ka zo ga sai ka danna Bahaushe, shi wanda zaka yi chat ɗin da shi. To bayan ka zaɓa, mu yanzu za mu zaɓi ɗan China. To yanzu za mu je zuwa WhatsApp. WhatsApp kowane kala, ko GB ko WhatsApp normal. Bayan ka nemo WhatsApp, za ka shigo shi. Bara mu jira WhatsApp ya buɗe. Bayan WhatsApp ya buɗe mana, za ka shiga wajen chat haka. Bayan ka shiga wajen chat, za ka zo ka rubuta. Misali yanzu za ka rubuta "Hello my friend", ko ka rubuta "How are you my friend?"
Misali, in ka rubuta, kaga Turanci ka rubuta, amma sai ka zo ka maida shi zuwa Chinanci. Bara mu gani yadda za ka maida Turanci zuwa Chinanci. Misali, yanzu zan rubuta "Hello, hello my friend, 2 days, 2 days." Gashi nan ka rubuta 2 days. To, a nan wajen wannan "Hello my friend, 2 days" ɗin, in kana so ka maida shi, kana so ka tura ɗan China yanda zai gani da yarensa na China, shine misali kaga wannan scanner ɗin da nake ga, wannan scanner ga ta nan, ita za ka zo ka ɗaura a kan nan, akan wannan. To, in ka ɗaura, gashi nan ka gani, ga "Hello my friend, 2 days", gashi nan kuma da Chinanci ya bayyana. In ka duba za ka ga rubutun Chinanci ya bayyana, sai ka yi sending nashi zuwa haka. To, in ka senda mai, ka ga yanzu ya tafi zuwa ga abokinka ɗan China. To, shi ma daga ya turo ma irin chat ɗin da in ya ga "Hello my friend", shi ya sani tun da yarensa yana karanta ya gani. To, kai kuma zai ma ƙara ma rubutu ne da Chinanci. To, yana rubuto ma rubutu da Chinanci, abin da zaka yi, zaka zo nan ne sai ka sa misali kamar haka. In Chinancin ya rubuta ma, sai ka zo ka danna, ka gani, kai kuma Turanci ne zai bayyana ma, sai ka karanta, ka gani cikin kwanciyar hankali. Gashi nan ka karanta ya fahimta, kai ma ka fahimta. Wannan ita ce hanyar da za ka yi chat da kowane irin mutum na duniya. Za ka yi chat da kowane irin yare, kuma za ta baka dama ka iya yarukan duniya. Misali kamar China nan, ka gani gashi nan, da ko ina ka gani daga yau in ka gane, za ka gane kalmomin Chinancin, ka gane ka rubuta by step by step. Misali, ina so in san mecece kalmar hello da Chinanci, kaga in na zo kawai haka zan yi. Yanzu na ka scanner nan, gashi nan. To, duk inda na je na ga wannan kalmar yanzu, kaga za ta bani dama in koya wannan kalmar. Duk inda na ganta ta Chinanci tana nufin hello ne. Gashi nan, wannan ƙaramar kalma tana nufin hello ne. To, in kana so za ka rubuta kalmomi step by step ya canza ma zuwa yaren da kake so. Misali, to yanzu kana so ka dawo ka yi chat ne da Balarabe, ka samu Balarabe, yanzu za ka koma cikin wancan application mai suna translator ne. In ka koma, za ka je wajen press language. Bayan ka je press language, sai ka je ka sa Arabic. Gashi nan kun gani, in ka duba gashi nan daga Chinese ya koma Arabic wajen. Ku duba, daga Chinese yanzu ya koma Arabic. My language is English. To, yanzu bara mu koma cikin WhatsApp. Mu koma cikin WhatsApp. Bayan WhatsApp ya bayyana mana, yanzu bara na rubuta "I want to go to", ko mu rubuta "good morning". Abokinka ne zaka ce mai barka da safiya da Larabci. "Good morning my dear, my friends, my friend." To, abin da zaka yi shi ma wannan, zaka zo ka ƙara ɗaukan wannan scanner ɗin da ka gani, sai ka zo ka ɗaura ta a nan wajen. Ka gani, gashi nan ya rubuta ma shi "Good morning my friend". Gashi nan kuma ya rubuta shi da Larabci. Ga nan "Sabahul khair ya sadiqi". Ka gani, "Sabahul khair ya sadiqi", ga nan ya rubuta da Larabci. Sai ka tura Balarabe haka. Shi ma Balarabe in ya tashi zai rubuto ma Larabci ne. In ya rubuto ma Larabci, kaga zaka zo ka sa wannan. Kaga gashi nan ya rubuta ma "good morning". In kuma baka jin kai kuma Turanci, da Hausa ka fi amfani, zaka koma cikin wannan application still din. In ka dawo cikin shi, zaka zo wajen my language. My language. In ka zo wajen my language, sai ka danna. To, sai ka zo ka zaɓa Hausa. Hausa ita ce language ɗinka kenan. In Hausa kake ji, sai ka koma cikin application ɗin a cikin WhatsApp. In ka koma cikin WhatsApp, in ko "Sabahu khair ya sadiqi" ɗin nan, ina so in san menene irin abokina ne ya turo min Balarabe a cikin WhatsApp, ina so in san menene. Kaga yanda zan yi, gashi nan. Gashi nan ya zamun da shi da Hausa, "Barka da safiya abokina." Ka gani? Gashi nan, "Barka da safiya abokina." Gashi nan ya duro mun. In China ne nake so in maida shi zuwa Hausa, wannan yaren China da na tura, gashi nan shi ma in China ne nake so in maida shi zuwa Hausa, kaga sannu, hello, sannu, gashi nan. Wannan kalmar da nace hello, in ka ganta ko a ina zaka iya sanin hello ce. Gashi nan kuma wannan shi ma sannu, kwana biyu na, how are you, hello, how are you, kwana biyu. Gashi nan da Chinanci, nan kuma na sa da Hausa, ya rubuta min da Hausa "sannu, kwana biyu". Gashi nan kwana biyu na, gashi na ya ma translator. To, duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Ina roƙonka kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka danna alamar share, domin ka danna share ga abokananka, Domin su ma su gani su amfana.